Assalamu alaikum. Kun ji kuma abin da ya faru a Mina game da ana kiransu yatama, marayu, game da aure. Shin inda ana karatu a yi shari'a, tunda ita shari'a sai Allah ya yi wahayi, kuma akwai kuma dalilinta. Idan wani abu ya faru a wancan lokacin, to ba shakka akwai Bani Isra'ila. Manzon Allah yana iya yin shari'a akan rayuwar Bani Isra'ila. Amma in Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi wahayi, to ba sauran shari'a akan Bani Isra'ila. To aure ba shakka lalle ne mu san yadda yake kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ba mu sani ba. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba mu sani ba. Shin lokacin shi babu marayu? To, akwai shari'a kan marayu. Dangi na wajen uba su ne za su masa tarbiyya. Kuma maraici idan uba ne ya mutu kafin shekara 18, in shekara 18 ta huce ba maraya ne ba. Kuma sun ce kuma matan sun huce shekaru 18. To, ‘yan uwana musulmi, mu san ba mu iya larabci ba, amma muna da littattafan larabci muna karantawa. Muna da sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna karantawa. To, su je su gaya maku, su karanta maku. Shin ya kamata a kira waɗanda suka wuce shekaru 18 marayu? Ina danginsu suke na uba su kula da su? Ina gwamnatin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama? Abdullahi Ibn Umar ba maraya ne ba a lokacin da ya so ya aure. To amma da ya so ya aure, mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa? Ba za ku ji wannan daga bakinmu ba, tunda mu an ɗauke mu jahilai. To ku je masu ilimin su ba ku ilimi akan sunna, wanda ya aiki ya tsira, wanda bai yi aiki ba to sai ya jira nadama ranar tashin kiyama. Assalamu alaikum.